Muna da wani abu da yake tayar ma kowa hankali, zan iya cewa a wannan ƙasa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ina ga mutane da yawa, kowa abin ya taɓa hankalinsa. Shine na wata baiwar Allah da aka kashe kuma kisan gilla. Ana cewa ko a Mararraban ina ne? Mararraban Jos. A nan ne aka yi mata wannan kisa. Abin takaici, wai mata ne 'yan uwanta, kamar yadda labarin yake fita, su suka fara kururuwa, ba su da shaida, ba su da komai. Su suka fara kururuwa da cewa ko ta yi satar yaro ne. Wannan fa kururuwa ce, ba shaida ba komai. 'Ya'yanta biyu a gabansu aka kashe wannan mata, aka ɗauki mashin aka ɗora, aka kunna musu wuta suna ci. Jama'a, mu dabbobi ne? Yanzu duk jakar jakuna da jakuna, kun taɓa gani inda suka taru suka kashe ɗan uwansu? Jakuna. Kun taɓa ganin inda aladu, dabbobi ne, suka taru kawai suna cizon ɗan uwansu har sai da ya mutu? Yanzu kun taɓa ganin inda wasu dabbobi suka taru sai da suka kashe ɗan uwansu? Yaya aka yi mutane suka kasa dabbobi wajen hankali? Jama'a, wanda fa da tukin mota kake sai ka buge tinkiya da kuskure, in dai ka ja birkin ka ka tsaya, tana da 'yan uwa, to za ka ga sun taru a kanta saboda nuna tausayi. Yanzu idan wasu sun yi rubutu sun ce 'yan arewa dabbobi ne, muna da me za mu gaya musu? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan ita ce haifuwa? Wannan shi ne haifuwa? Idan irin waɗannan za ka kawo duniya, ai gara baka haifuwa. Wallahi gara baki haifa ba. Kuma mata suka yi wannan kururuwar, aka kama 'yar uwarsu aka kashe. Kuma abun takaici, kamar yadda labarin yake ta yaɗuwa, don na ga wata mata ta ce ko rantsewa da Alkur'ani za ta rantse cewa DPO ya kamo ta ya zo ya miƙa ta. Kuma tana ma gaya ma DPO cewa fa za su kashe ta idan ka miƙa ta. Kuma a hakan ya miƙa ta. Yanzu wannan shi jami'in tsaro ne? Ba shi da hankali ne? Wai maganar da yake faɗa shi ne yana cewa wai za su ƙona station ɗin. Kai baka da hankali ne? Baka san cewa ɗakin Ka'aba bai kai ran ɗan adam ba? Baka da hankali ne? Kai DPO baka da hankali ne? Ai da kana son ka yi aiki da na haƙiƙa, kamata yi kafin a kashe ta kai a samu gawarka, an san ka yi aiki wajen tsare rai, don shi aka ɗauke ka. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai gashi abin takaici, wai DPO wadda ake tsammanin za a samu ceto a gurinsa, aka kai ta gurinsa, amma shi ya kamo ta ya zo ya tunkuɗa ta, kamar yadda ita matar take faɗi. Kuma yana gani aka kashe ta. Kuma yanzu wani ma'aikacin gwamnati ne, wani ɗan sanda ne, wani waye zai zo ya goyi bayan wannan mutumin ya rinka ba shi kariya? Saboda an rena mutane. Wannan dabbanci har yaushe? Mu dabbobi ne? Babu tunani, ba komai, kuma haka aka ce a ɗauki doka kawai a yi. Na ga kamar an ce an kama wasu mutane an gurfanar da su a wajen shari'a, amma ban ga an saka DPO a ciki ba. Ai ya kamata shi a kama shi. Kamata ya shi yana cikin waɗanda za a gabatar a gaban kotu. Domin mu a musulunci, a musulunci nake ma magana, duk wanda aka same shi yana da hannu, ya saka hannu wajen kashe wannan matar, wallahi kashe shi ya kamata a yi. A musulunci haka yake. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce da mutanen Sana'a duk za su haɗu wajen kashe mutum ɗaya su yi ittifaki, Ko baka saka ka doka ba, in dai ka yi signing, to za mu kashe ka. Ya kamata in hukuncin rataya za a sa shi har da shi. Duk abin da za a ya kamata shi ma a kamo shi, a zo a saka shi cikin shari'a, su tuɓe masa kakin. Saboda bayan ya kama ta, ga matar tana gaya masa cewa in ka miƙa ta za su kashe ta. Suka fisge ta, suka mai da ita, kuma ya miƙa ta, yace ga ta nan wai su kashe ta, kamar yadda matar ta faɗa. Ina jin kowa ya gani, kowa ya gani. Ba ka da hankali ne? Wai za a ƙona station. Station ɗin uwarwa? Me a cikin station ɗin da ya kai ran ɗan adam? Me a station da ya kai ran ɗan adam? Ko ba sai na Umar ne yake ɗawafi ba yake cewa, ko manzo Allah ya ce yake ma Ka'aba, "Innaki la sharifa, kina da girman daraja da kima a gurin Allah, amma ina shaida miki ran mumini ya fi ki daraja." Amma ga wani wai station, wai station, station ɗin banza. Me station ɗin yayi bayan yana kallo an kashe mutane, an kashe ta? Kuma wannan matar babu laifi ba komai, dukkan abin da aka bincika na maganganu a gurin ba a samu wani abu ba, illa kawai makaranta take nema za ta je lacca, kuma malama ce ta Islama mai amfani ce a cikin al'umma, mai ba ma 'ya'yan mutane tarbiyya da matan mutane, tana karantar da su addini. Ma mutanen da suke shaye-shaye sun zo sun kashe ta, kuma akan zato, akan banza. Haba jama'a, wacce irin ƙasa ce? Kuma ku duba, ni dai har yanzu ban ji ba daga bakin gwamnati sun yi jaje, ban ji ba. Ban ji ba daga bakin manyan ƙasan nan, ban ji ba daga ɗan majalisa, ban ji ba daga gwamnan da yake wannan jihar, ban ji daga 'yan majalisun da suke wannan jihar, ban ji daga sarakunan wannan sun nuna jajensu akan wannan abun ba. Wannan ya nuna ba a damu da mu ba a fili, wallahi ya nuna ba a damu da mu ba. Kuma ina gaya muku, in dai haka ne kenan, duk wanda aka kashe shi ba an kashe banza ne. Ko ni da nake magana nan, an kashe ni, kar ku ɗauka za a yi wani abu, an kashe banza ne kawai. A to me za a yi? Ba yanzu ga janar ɗin soja ya mutu ba? To me aka yi? Yana nuna maka ƙasa ce kawai kenan babu wani abu. Kuma yanzu duk wannan gurfanarwar da aka yi a gaban kotu, za ka gani ba abin da za a yi ma yaran nan. Ba za ka ji an rataye wani ba ko an kashe wani daga cikinsu ba. Yanzu ka dubi 'yan yaran ta ƙanana guda biyu, ka dubi 'yan yaran nan malam, ka kalle su, a gabansu malam aka daki uwarsu har aka kada ita, aka kashe ta, aka ɗauku gawanta aka sa wuta aka ƙona. Wani me kuka rubuta a cikin zukatan yaran nan? Me kuka rubuta musu a cikin zuciyarsu? Da me za su girma? Me gwamnati ta rubuta aka bari a zuciyar waɗannan yaran? Kawai shikenan dan ba kai aka yi ma ba. DPO, ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali ne? Za ka ɗauki ɗan adam da rai ka miƙa ma waɗanda ka san kashewa za su yi? Wai dalili kawai shine za a ƙona station? Wannan kawai shi za ka bayar da dalili a matsayin ma'aikacinka na jami'in tsaro? Me ka tsare kenan? Kangon gini? Yanzu ya tsare kangon gini, ya sa ɗan adam kuma an kashe shi. To a musulunci wallahi duk wanda aka same shi da hannu ya kamata a ce an kashe shi, saboda su ma yaran nan su ji cewa akwai ɗan rangwame da suka samu a zukatansu. Me ka rubuta a zuciyar mijin wannan matar? Idan tana da uwa, me ka rubuta ka bari a zuciyarta? Idan tana da wasu sarakai, me ka rubuta ka bari a zuciyarsu? Sannan zuciyar zukatan 'yan ƙasa, me ka rubuta musu? Kana rubuta musu cewa kowa aka kashe shi ba za mu yi komai ba, kuma za mu iya ma miƙa mutum a kashe shi. Kamar haka DPO yake nunawa, za su iya nuna su miƙa mutum ma a kashe shi. Sannan har yaushe? Wace irin ƙasa ce muke rayuwa a cikinta? Wace irin gwamnatoci ake da su? Suna nan banda karin kuɗi a maroƙa ba abin da suke. Daloli suke ɗauka suke ba su maroƙa, mutanen da ba mutanen kirki ba malam, su ake ginawa. Yau wacce ta zo za ta koyar da tarbiyya, Za ta koya ma 'ya'yan mutane karatu, za ta fitar da matan mutane daga jahilci. An kashe ta, a gefe guda ana karin kuɗi ma wasu shashashu. Irin ƙasar da ka samu kanka kenan, nan Najeriya. Irin ƙasar da muka samu kanmu kenan. Irin shugabannin da muke da su kenan. Irin waɗanda kenan suke neman, wai har yanzu suna neman mulkin tazarci, suna kallo ana kashe ɗan adam. Janar ɗin soja da ya shekara 30 da wani abu yana fama, yau ga yadda ƙarshen sa ya. Balle kai da baka ba janar bane, kai ba ma sojan bane, wanda ya bauta ma ƙasar, ya mata yaƙin watakila har ƙasar ta kai ga yanzu, shi ma ga halin da ya samu kansa. Ga wata kuma wanda ita kuma ga tarbiyyar da take ba mu al'umma, ga tarbiyyar da take barwa, ita kuma ga yadda ta samu kanta. Ina ga sauran mutane suke? Kuma shugabanci ko wayawa ya jajanta wa mutane, da gwamnan da shugaban ƙasa da sauran gwamnoni da manyan mutane a ƙasa, ba mu ji kukan da suka yi ba, ba mu ga sun nuna tausayi ma yaran nan ba. Ko ba komai, yanzu waɗannan yaran da ya kamata a ce hukuma ta ɗebe su daga ita, daga su har ubansu, a ce hukuma ya kamata a ce ta je ta ba su wani guri na musamman, kuma ana kula da su, ana kwantar masa da hankali shi uban, domin yanzu yana cikin confuse da 'ya'yansa duka. Yanzu ya kamata a ce sun samu abin nan, amma ina? Haba jama'a, yanzu wannan kuna tsammanin a ce a wata ƙasa aka yi? Ina jin kun taɓa jin cewa 'yan sanda ko a Amurka ne suka danne wani, suka shaƙe masa wuya ko har ya mutu. Me faru a ƙasar? Ba fitowa aka yi ba a ƙasar? Fitowa fa aka yi. To yanzu wai wannan maganar ma da ake, wani banza yana can yana jin haushin mutane, dan me za a yi musu ma magana? Ina masu ba da shawara wa shugaban ƙasa wajen tsaro? Ina suke? Ina ƙungiyoyin kare mutuncin ɗan adam? Amnesty ake kiransu ko? Ina suke? Ina masu magana akan haƙƙin mutum? Ina human right? Ya kamata a ce duk sun taru waɗannan su mu ga cewa har sai an gurfanar da DPO da waɗanda suke wannan aikin a kotu, kuma sai an musu hukuncin da ya dace da su. Kuma hukuncin da ya dace da su a musulunci kisa ne. Wallahi shi ya dace da su, kashe su kawai za a yi, saboda kowa ya ɗauki darasi. Haba jama'a, sai an fusata ka kayi ta maganganu, sai an fusata 'yan ƙasa, kowa ya fito ya yi magana. 'Yan ƙasa ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da kima, ba kuma. Kuma wai a haka wai yanzu wai shugabanci wai ihu yake sai ya zarce. Ka samu wasu da manyan riguna wawaye, wai suna maganganu irin wannan. Ka je ka zanna ka sa katuwar riga, ka fito kana mutane ƙarya a irin wannan abu, ka zo ma ka rinka cewa wai akwai tsaro. Ina tsaron yake? Dan ba a kama uwarka ba, ko kuma dan ba a kama ubanka ba? Hala magana gaskiya ne fa. Da an kama uwar shi tana hannu, ai ya san cewa babu tsaron. Amma tunda ba uwar shi aka kama ba, bari ya fito yau mutane rasar kunya. Kuma ga mutum har sunansa yake jinginawa da sunan Allah, har sunansa yake jinginawa da sunan Allah mabuwayi. Za ka tarar da shi wallahi. Duk wani azzalumi zai koma wajen Allah. Ina Fir'auna? Ina Namarus? Ina Ƙaruna yake? Ina wanda ya da'awar Allahntaka saboda mulkin da ya samu, yana da fada, ya ce shi Allah ne? Ina yake? Kai ma za ka tafi. Kuma duk waɗannan azzalumai wallahi sai Allah ya gurfanar da su. Yawma ya'addu zalimu ala yadai, ranar da azzalumi zai ciza ɗan yatsa, in ji Allah, ya kulu ya laitani, yana cewa kai tona, dama ban riƙe wani ba. Ai duk masu maganar wane suka riƙe ko wane suka riƙa suke masa kamfen, ko ba shi bane dai? Wallahi sai ka ciji ɗan yatsanka a gaban Allah ranar tashin alkiyama, kuma sai mun ganka insha Allah. Za ka cije ɗan yatsanka ka ce da ba ka yi ma wannan mutumin kamfen ba, wallahi sai ka yi wannan kukan. Alkiyama za ta tsaya kuma sai Allah ya nuna maka. Jinin ɗan adam ba wasa bane.
Allah cewa karramna bani adama, wallahi na girmama ɗan adam. Ma ka dubi yadda aka yi ma wannan mata kisan gilla malam, kisan gilla. Da aka kashe ma haƙura aka yi, amma fa ƙona ta fa aka yi fa jama'a, ƙona gawan ta fa aka yi. Wai wanda ya zo yana ma ba da haƙuri cewa ɗalibarsu ce, shi mashin ɗinsa aka ɗauka aka ɗora a kanta aka kunna musu wuta. Wai shi ma ya yi sa'a ba a haɗa da shi ba. Yanzu idan wani ɗan kudu ya zo yana rubutu yana cewa 'yan arewa dabbobi ne, me za ka ce? Za ka kare kanka? Da me za ka kare kanka? Ka taɓa gani inda jakuna suka taru sun kashe ɗan uwansu? Baka taɓa gani ba ko? To ga 'yan uwanka mutane sun yi abin da jakuna ba su taɓa yi ba. Ko ka taɓa gani inda karnuka suka haɗu suna cizon ɗan uwansu har sai da ya mutu? To ga 'yan uwanka nan waɗanda abin da karnuka ba su taɓa yi ba su sun yi. Kuma duk wanda ka tambaye su a cikinsu me aka ɗauka maka, ba abin da zai fara. Malam, da ka zo ka raɗa mata sanda aka ɗanka aka ɗauka ko me naka ta ɗauka? Babu amsa, ba abin da aka ɗauka masa. Ka taɓa ganin inda aladu suka taru? Kai ko kajin gidanka ka taɓa ganin inda suka taru sai da suka kashe ɗan uwansu? To ga mutane sun yi abin da duk dabbobi ba sa yi. In wani ya yi rubutu daga kudu ko daga wani abu ya zagi 'yan arewa, sai me? Ba dai dabbancin kenan ba? Ai dabbancin kenan. Wannan halin ba na mutane ba ne, dabbobi ma ba sa yin wannan. Ya kamata a zamanto an sami mu da tausayi. Kuma duk waɗanda aka gabatar ɗin nan za a gan su babu alamar hai'a mai kyau tattare da su. Kuma duk 'ya'yanmu ne aiko su ne. Ka haifa ka ƙi ka ba da tarbiyya, ka haifa ka ƙi ka ba da karatu, gwamnati ta talauta ka bayan da za ka yi talauci ta ko'ina. Sun kashe ƙasa, sun kashe ta. Babu ilimi kyauta, babu kiwon lafiya kyauta, babu wani abu, babu sana'a. Ina so ma in gaya muku, wallahi inda za a yi lissafi, za a tsaya a yi census ɗin yara yanzu, ire-iren waɗannan yaran wanda suke yawo a titi, ai mun sha faɗi cewa time bomb ne, mun sha faɗa. Gwamnatocin ne suka ce mu 'yan adawa ne saboda mun gaya musu wannan magana. Mun ce idan bomb ɗin ya tashi, kowa zai rasa inda zai sa kansa. Yanzu ya fara nunawa. Tun baya ba muke wannan magana, shekara kusan 10 nan baya muke wannan maganar, amma ba a kula da mu ba. Gwamnati tana ce mana mu gardawa ne, ba mu san komai ba, turancin ma ba ji muke ba. Turanci shine ƙololuwa, da shi za a yi magana da Allah? Za ka gaya mana wannan? Kuma idan mun gaya ma abin da ya kamata, shi kenan sai ka ɗauki wannan gabar ka ɗora. An ce ba mu iya ba, ba mu san komai ba. To wannan shine yanzu abin da yake bin mutane. Idan ka kalle su, ka san cewa babu wani abu, babu alamar hai'a mai kyau. To waɗannan 'yan siyasan su suke kashe ƙasar, ba sa yin abin da ya kamata. Yanzu ba ruwansu da wannan maganar, kawai ya za a yi. Wasu na can suna raba tutoci kamar tutar la ilaha illallah. Kuma wani dan an bashi tutar har da fitar daloli yana kari saboda mahaukaci ne shi. Ana kashe al'ummarka, al'ummarka jahila, al'ummarka ba ta da karatu, al'ummarka ba ta da kiwon lafiya, al'ummarka ba ta da tsaro. An baka tuta ba ta la ilaha illallah ba, kana cire daloli kana kari wa maroƙi. Asarar fata kai inda ta kai wallahi ma. To in wani yayi rubutu ya ce dabbobi ne mu, sai me? Ba aikin dabbancin ba ne wannan? Ai ba hankali a ciki. Allah ka shirye mu, Allah sauke. Za mu ga yadda za a yi, tun da je an gurfana a kotu, sai mu ga yadda za a yi kuma, ko ba sai kowa jira ba. Yawa kai alkali za ka mutu, ko ba mu gaya maka ba za ka mutu. Ga suna an gabatar da su. Wallahi ka yi abin da duk in ka je wajen Allah za ka yi masa bayani. Kai ma sai ka yi ma Allah bayanin abin da ka yi. Ga sunan a gabanka. Kuma in baka sa ma an kama DPO wannan ba, na gaba kai komai ba. Wannan shine wanda ya tura ai. Wataƙila da ba a fito da ita ba, da an yi saving ɗin ranta. Amma kai ka ɗauko ta, na ga har hotonsu ake yawo da shi.
Gashi nan ya kamo ta. Ga wannan matar tana riƙewa, ta fisge hannunta ya jefar, ya tura ta, gata nan ku kashe. Wannan shine zai tsare mutane? Kuma har wani ɗan sanda zai fito ya magana a kansa wai yana neman ya kare shi. Amman yujadilullaha anhum yawmal qiyamah.